Manzo alaihi salatu wassalam, duk duniya ta sani, ya yaƙi shirka, ya yaƙi zina, ya yaƙi ƙarya, ya yaƙi rashin kunya, ya yaƙi rashin mutunci. Sai wani ya zo ya ce wai yana tunawa da ranar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito da 'yan mata sun kai sun kawo, ya ce su fita suna girgiza mamansu a gaban matasa. Ya ce in kun je ku ce ko ne 'yan matan manzan Allah. Wani zagi ne ya kai wannan? 'Yan maulidi na yi ko ba sa yi? Wataƙila ka ce ba ma jituwa da su. A ne ba abin da ya haɗa da su. Wallahi ni cewa nake duk mu zo mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Manzon Allah kuwa ya ce al-imanu wal haya'u qurana. In mutum yana musu, to akwai shi a hadisi. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Ka ɗau uwarka ka zo da ita layi kuna rawa, ka sako matarka da ka ɗauko alkawari ta dinga jemau da matasa, kuma yawanci ma 'yan wiwi, kuma ka dangana wannan abin ga Annabi. Sannan kuma dan tsalle-tsalle ya ce wai tun ranar in ta zo kai ma kai munna, kai munna ran nan ɗan ɗariƙa zai zagi Annabi. Jama'a, tun mutumin da yake jihar Filato ko yake jihar Kaduna, kai ba ɗebo da faɗi, ko yake Najeriya ko yake Isra'ila ko yake Bama, ya san sharrin da kafirai suka yi wa musulmi. In bai sani bai a ce ba sani ba. Sai a ɗauko wanda yake su ne akan gaba wajen kashe, ko da gangan mutum ya ce shi musulmi ne, suka gan shi sai sun karshi. Kamar shekara 5 ko 3 ne da suka wuce, wayansu suka je gaida Ɗahir Bauchi, yan ɗariƙa, suka bi ta garin wayansu kafirai a nan, sai suka kashe su su 15. Ko ba su kashe? Kuma dalilin da suka kashe, suka ce ai ko musulmi za ce yan ɗariƙa ne daga gun Ɗahir Bauchi, suka ce a karsu an yi. Raina ya mugun ɓaci, na yi wa'azi, na ce to tun da kuka kashe mana mutane saboda kun ce musulmi ne, to ku da ƙuri'ar mu har abada. Suka ɗauko wani daga Mayango wai za su tsayar da shi. Na gaya wa gwamna Lala, na ce wallahi tallahi in kun tsayar da shi kun faɗi kun gama da ikon Allah, dan ba ku da ƙuri'a, mu muke da ƙuri'a. Sannan 'yan uwa wanda suke kiran musulunci sun fito daga wajen gaida Ɗahir Bauchi, kun kashe su, ba za mu yadda ba. Ni ba san 'yan ɗariƙo ba ne, ai wata kusan tafi wata. Haka ne ko ba haka ba? To wai irin wayannan din ne saka ce yau ranar maulidi a nemo wanda yake cewa ran da ya mulki zai kori Fulani, ran da ya mulki zai rushe unguwar rogo, ran da ya mulki zai kaza. Aka ce to ku ce shi ne shugabanku, za a kira maulidi zai zo. Suna jin kalan bindiga kuma duk gudu za su yi, a bige na bigewa, a kashe na kashewa. Haka ne? To sun ci amana. Har gidanka da kake kwana ba ka so, har matarka ba ka so, har ɗanka ba ka so, har gonarka ba ka so. An kashe arɗoɗi, an kashe matafiya don wai an ce ai musulmi ne. Janar ɗin soja aka kashe a wata local government, a wata jiha. Sai jama'ar mu suna mulkin ya ce to za a zo za a duba, za a duba. Don mai mulkin da ake kashe mutane ya ce ba komai, zai wahala a gaban Allah, zai kunyata a gaban Allah. To jama'a, in wani ya ce baya san mu, to ya je, mun san sunansa abokin gaba. To ya kamata mu kuma fa mu so kanmu. To don me kuka zauna kuna jiran 'yansu 'yan duniya su ce ku yi fada? Har yanzu Najeriya ba a yi fada ba, ku ce ba za ku fito aiki ba. Aka ce ai mun ga wahalar rashin aikin lokacin corona lockdown ya jefa wa duniya talauci. Sai aka ce to da karan kanku ku ƙi aiki. Waye hana? Ka ce Labour. Labour ita take baka abinci da safe da rana da yamma. Da aka yi tsadar masara, Labour ta rage.
Duk da haka ba za ka gona ba, Labour ta hana. Duk da haka ba za ka je asibiti ba, Labour ta hana. Ka jama'a, wai me aka mai da mutane ne? Muna munna Allah ya raba mu da lockdown, sannan dan Labour ya kulle mu. To amma mutane masu iya magana sun ce in ka ga wuta, to da in ka ga hayaki da wuta. To gaskiya ni fa mai wa'azi ne. Allah ya sa Ahmad Bola Tinubu ya saurare ni. Ahmad Bola Tinubu, ka ci albarkar Muslim Muslim, ko kuna shaka? To wa aufu bil ahad, Alqur'ani karanta.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Na yadda da Ahmad Bola Tinubu dan musulmi ne. Na yadda da Ahmad Bola Tinubu dan ya zo ya yi abin da musulmi da yawa ba zai iya ba. Ya ce wallahi zan sa mataimaki musulmi, Muslim Muslim. Wallahi wani Bahaushen ba zai iya ba, wallahi wani Bafulatanin ba zai iya ba, wallahi wani Babarbaran ba zai iya ba, wallahi wani Bayaraban ba zai iya ba. Ko duk za su iya? To da ya zo ya ce ni na yadda Muslim Muslim, mai zaɓe na zaɓe na, wanda baya son musuluncin ya bar ni. Bai yi wani abu ba? Mu yaba ko mu soke shi? To Ahmad Bola Tinubu, a cikin littafin musulunci Alkur'ani, Allah ya ce wa aufu bil ahad, ku cika alkawari. An ce gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta yi alkawari da 'yan Labour za a biya su kaza za. To Ahmad Bola Tinubu, iya ƙarfin ka cika alkawari, saboda musulunci muka zaɓe ka. Musulmi na cika alkawari, kai ma ka cika alkawari, ka ba maraɗa kunya. Na bayyana mar ko ban bayyana ba? Kuna tsammani baya da wakilai a masallacin nan? Kuna tsammani 'yan Labour ba su da wakilai a nan? To ko 'yan Labour, idan kuka sawa Najeriya wuta, wani garin za ku koma? Muna zaman zaman mu lafiya, an mana lockdown, har yanzu ba mu murmure ba. Sannan ku zo ku ce wai kar a yi aiki. To za a yi aikin Allah ya ko za ku bi ta tasu? Shugaban ƙasa, gwamnoni, mataimaka, dan Allah kun shawara ku taimaki mutanen Labour ɗin nan. Idan ka zo ka ce mutumin Labour ya je ya maka aiki a headquarter Najeriya, ka ba shi wannan ɗan ƙanƙanin albashin, zai iya zuwa ofis da wannan kuɗin? Kuɗin zai kai shi ofis? Idan kuɗin bai kai shi ofis ba, to ina amfanin kuɗin gwamnatin in ba za ta biya ma'aikata kuɗi ba? Dan Allah gwamnati, ku ba su kuɗi. Ba a Najeriya nan wa yake da suna ne, Inyamurin Buhari, nawa ya sace? Abinda za a ba 'yan Labour ya kai abinda Inyamurin Buhari ya sata ne? To ku ɗebi kuɗin Najeriya ku biya 'yan Labour, ko kuma 'yan Labour ka ku ruɗe mu, ka ku ruɗi samarinmu, ku ce wai ka yi aiki. Wato ku ne corona ta biyu, lockdown, to ba za mu yi ban Allah ya da. Ko matasa za ku yarda da lockdown ɗin Labour? Ko za mu goyi bayan a hana 'yan Labour albashi? Ko ba mu zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba? A kan me muka zaɓe shi? Ko don Yarabanci ne? Ko don shi ɗan Lagos ne? Don Allah a yi gaskiya, don Allah a yi gaskiya. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.